بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah, muna yabo gare shi da ya sare mana haɗuwa a wannan masallaci, babban masallacin Dutse a jihar Jigawa, a wannan safiya ta Alhamis, 6 ga watan Rabi'in Al'awwal a shekara ta 1445 na hijiran Manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine 21 ga watan tara a shekara ta 2023 a lissafin miladiyya. Darasinmu na 164 a karatun da muke a littafi mai albarka, littafin Risala, wato matanin Risala na Malam Abu Muhammad Abdullah ibn Abi Zaidin Alƙairawani rahimahullahu ta'ala. Har yanzu muna babun fisiyam. Za mu tashi a inda ya ce wa man safara aƙalla min arba'ati burudin fa dhanna anna al-fitra mubahun lahu fa aftara fala kaffarata alayhi. Wanda ya tafiya da bata kai mil 48 ba, kamar da muka yi bayani, burudi ɗaya shine mil 12. Kaga burudi huɗu shine mai, ko baridi zan ce, baridi ɗaya mil 12, guda hudunsa shine arba'atu burud. Kaga ya zama 12 sau huɗu shine 48. Shi yasa yake a ka'idar mu dai wannan tattauna mun tattauna a baya a kanta, saɓani tsakanin jumhurin malamai da wasunsu dangane da shin idan mutum zai yi tafiya ana lura da sai ta kai wannan Munzali ko bata kai ba za a iya yin ƙasuru. Na san dai khilafi ne mashhur da ya daɗe tsakanin jumhurul fuqaha da kuma wasu daga cikin ahlul hadithi, zahiriya da sauransu, bina'an akan al'adilla alwarida fi al-mas'ala sihhatan wa da'afan, kamar yadda ya gabata. To wannan matsala da take da alaƙa da azumi a wannan bigire, an shigo da wannan maganar mil 48 ne saboda in ba ku manta ba darasinmu da ya gabata mana ya ambata mana mutum baya samun rangwamen ajiye azumi ya sha ruwa a dalilin tafiya sai idan tafiyarsa ta kai wannan manzali, ko? Yawwa, sai idan mutum nisan tafiyar ya kai mil 48 sannan zai ɗauki wannan rangwame ya aje azumi, tare da cewa zai rama daga baya, kamar yadda yake a cikin nassin Alkur'ani a wannan babi. Ma'ana abin da ya shafi ramukon, ba maganar distance ɗin ba. Wannan mun sani matsala ce da malamai suka saba a kai, kuma na ambata mana dai babban sababin saɓani a matsalar nan ta ƙasaru. Shi yasa za ku ga mutane ana yawan tambaya a kai, shin kowace tafiya mutum zai yi ƙasaru ko kuwa sai wadda ta kai wannan munzalin? Asali shine rashin dalili sahihi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan. Rashin mene?
Dalili hadisi ƙuru-ƙuru daga Annabi sallallahu alaihi wasallama bai sa wannan sharaɗin ba cewa sai ta kai 48. Haka nan adadin kwanakin da mutum zai yi a wurin da zai tsaya ya zauna, idan ya kai kwana 4 zuwa sama da zai samu sallah 20, to shine zai yi sallah tare da mutane, ba zai kasaru ba. Ko in ko bai kai ba, to shine zai kasaru. To duk wannan, shin za a yi haka ko ba haka za a yi ba? Dalilin wannan saɓani babba shine babu hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi waɗannan ƙa'idoji ko waɗannan kwanaki. Shi yasa malaman suka saba. Yau da akwai, dole za ka ga cewa an tafi zuwa ga wannan hadisin mafi yawa. Shi yasa amma jumhurin malamai suka kalli akwai wasu kiyasoshi, a kalli kaza, a kalli kaza. Misali, zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aikin haji, ya zo ran 4 ga wata Zulhijja, ya iso Makka daga Madina, ya kuma yi kwana 4, sannan sai aka fita Mina. An fahimta? Yau to wannan kwana 4 da ya yi, malamai suka kalli wanda suka faɗi cewa za a kalle shi wajen i'tibarin za a yi ƙasaru ko ba za a yi ba. Wannan shine mariƙa da aka ɗan riƙa, amma ba nassi ƙuru-ƙuru akan maudu'in tafiya. Duk tafiya a ce in ta kai kaza za a yi kaza, ko in ta kai kaza ba za a yi kaza ba. An gane? Rashin dalilan ƙuru-ƙuru shi ya jawo wannan saɓani. Har maganar kwana nawa za a yi, ga hadisai da suka nuna da dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tafiya zuwa hanyar Tabuka, an yi kwana wajen 17 wuri guda, kuma ana ta kasaru. To shin kaga zancen ina zancen kwana 4? Wasu su ce a wannan dalilinsa rashin samun tabbacin kwanaki nawa zai tsaya. Shi yasa kun san har jumhurin da suka ambaci wannan kwanaki 4, in za ka yi kwana 4 a wuri to za ka aje maganar ƙasaru. Sun ce idan baka san lokacin da za ka dawo ba, za ka daɗe a wuri, baka san lokacin da za ka gama abin da kake ba, ka ci gaba da ƙasar. Ai dai kun san wannan tattaunawa mai faɗi a tsakanin malamai. To babban dalilin shine rashin ƙuruƙurun dalilai hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan. Wasu akwai athar, wasu kuma akwai istinbatat da aka kalla da kuma ƙiyasi akan wasu matsalolin, kamar abin da ya shafi jam'i. Shi ma galibi za ku ga an yi ƙiyasi ne akan wasu matsaloli. Wani ya ɗauka, yanzu misali da yawa daga cikin mutane sukan ɗauka in dai za ka yi tafiya kuma ta ƙasar ce, to kawai tare suke da dole ka yi jam'i. Yau jam'in sallah daban, sannan abin da zai jawo a yi ƙasaru shi kuma daban. Yau ba tilas ne don za ka yi ƙasaru to dole sai ka haɗa a zahar da la'asar ba, ya danganci ina za ka, daga ina kake. An fahimci abin? Yawwa, kowane hukuncinsa daban. Sannan kuma da maganar in an je, duk da dai wannan na san mun tattauna a babin ƙasaru a cikin darasinmu na wannan littafi Risala, hakanan kuma a darussan Umdatul Ahkam duk mun tattauna. Idan mutum ya je wani gari, zai ko da in ya ɗauki zai daɗe ɗin kuma bai san lokacin da zai gama ba, kun ga zai ta ƙasar. To shin zai ta haɗa azahar da la'asar yana ɗakinsa bai je masallaci ba, haka magariba da isha? Duk wannan kun ga dalilansa meye? Zaman Arfa. Amma ba saboda akwai wani dalili ƙuru-ƙuru da ya ce ga yadda dole haka ba, sai a ce ai gashi ranar Arfa zaman da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi a filin Arfa ya haɗa azahar da la'asar, kuma yana zaune wuri guda, kuma aka ci gaba da ibada. An gane? Sai a ce wannan shine asali. To mas'aloli dama na fiqihu, mahangar ra'ayoyin malamai galibi suna istinadi ne zuwa ga wannan, ka fahimta, ko dai dalili ƙuru-ƙuru ko kuma wani abu da za a hanga. Shine mutum zai ijtihadin sa ya hango mawdu'i shahid a wani wuri, ya ce to in haka ne to za a yi kaza. Kuma wannan dai na san wani abu ne sananne a wurin ɗaliban ilimi. To yau abin da za mu tattauna shine wa man safara, wanda ya tafiya aƙalla min arba'ati burudin, tafiyar da nisanta bai kai munzalin ko Nisan da zai isa a yi ƙasar ba, gwargwadon yadda yake a ra'ayin jumhur. Ana ganewa? Fa dhanna anna al-fitra mubahun lahu, kuma sai ya zaci cewa ya halatta gare shi ya sha ruwa, ya aje azumi. Ana fahimta? Zancen idan mutum zai yi tafiya, tafiyar da ta kai ƙasaru, ya ajiye azumi, to ba shi muke ba. Zancen da ake, in mutum zai tafiyar da ta kai ƙasarun ba, akan wannan ra'ayin cewa sai ya kai kaza sannan ayi din, an gane? To idan mutum misali tafiyarsa mil 40 ce ko ƙasa da mil 40 misali, sai ya zaci cewa shi ma ya shiga cikin masu aje azumi saboda falalar ƙasaru misali, ko rangwamen ƙasaru, da ya zaci haka sai ya sha ruwa, gashi nan sai ce fa'aftara, sai ce fala kaffarata alaihi, to babu kaffara a kansa. Kuna ganewa? Me yasa? Yawwa, wannan zaton da yayi tawili yayi wa kansa, domin sun ce kamar da zai kawo, man aftara muta'awwilan fala kaffarata alaihi. Duk mutumin da ya sha ruwa a azumin watan Ramadana yana mai tawili, tawili ma'ana ya baiwa kansa wata fassara cewa shi ya shiga cikin masu kaza, ko da bai shiga ya cancanta ya shiga ba, an gane? To ba kafara, domin innama alkaffaratu bisababi hatikin wal muta'awwilu laysa bihatikin. Ita kaffara ana yin ta ne saboda zaman mutum hatiki. Mene hatiki? Wanda ya keta alfarmar watan Ramadan. Shi kuma mai tawili laysa bihatikin, ba mai keta alfarmar watan Ramadana ba ne. Girman watan Ramadana yana nan a zuciyarsa, amma ya baiwa kansa tawilin cewa yana cikin 'yan uzuri, amma baya cikin masu uzuri. An fahimci abin? Kamar misali, sun kawo misalai da yawa a wannan babin, inda suna cewa tawilin yanqasimu ila qismaini. Tawili bi sababin qawi shine suke cewa tawili qarib, akwai kuma tawili ba'id alladhi sababuhu da'ifun. Wato tawilin da mutum zai yi ya zama sababinsa mai ƙarfi ne, to shine tawilin da za a karɓa. Tawilin da kuma mai nisa ne wanda sababinsa mai rauni ne, to wannan ba a karɓa. Idan misali mutum ya manta ya ci ko ya sha da mantuwa a Ramadan, an gane? Me hukuncinsa? A mazhabar Malikiya misali, me zai yi? Azuminsa ya karye, amma dole ya kame baki ko? Sannan kuma bayan watan Ramadan zai rama. An gane? Yawwa. Idan irin wannan abun ya faru, sai ya manta ya sha, sai kuma ya tuna cewa fa a watan Ramadan yake, kaga zai kama baki. To idan yi wa kansa tawili ya ce, to aini ina gama azumin ya riga ya karye, kawai bari in ci gaba da cin abinci na. Ana fahimta? Sai ya sanya kansa cikin wannan, ya ɗauka ba dole ne sai ya yi iltizami da wannan ihtiramin. Tawili ne amma ba da ganganci ba. Sai ya ce, a to ni fa ina tsammanin na fita daga cikin masu wannan abin nan, azumi na ya karye, don haka kawai bari in ci gaba da cin abinci. To wannan tawili yayi, tawili kuma qaribi maqbul, saboda ko jahilci ko makamancin wannan ayyukan faru ko? Yawwa. To irin wannan sai su ce babu kaffara akan mutum. Mu kula, a mazhabar Malikiya nan abin da ake nafi shine me? Wujubin kaffara, ba wujubin qada'i ba. Wujubin qada'i yana nan, bayan Ramadan mutum sai ya rama, amma zancen kaffara ce cewa babu a kansa. Domin me? Ita kaffara ana yin ta ne idan mutum da gangan da ganganci ya keta alfarmar watan Ramadana. In kuwa wani sababi ne ya jawo, mantuwa, jahilci ko tawili, Wanda kuma kun san wannan a kowanne babi, a babin abwabun fiqhu da babobin aqida ma waɗannan matsaloli suna shiga. Duk wanda yayi wani abu da kuskure ba ganganci ba, kun san ai ba a kama shi da shi. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Yawwa, in dai kuskure sunansa ba da gangan ba ko mantuwa, to ba a kama mutum da laifinsa. Hakanan abin da aka sanya mutum tilas yayi, shi ma ba a kama shi da laifi. Zunubi ake ɗaukewa. Akwai matsaloli da na sani da yawa. Shin bayan an ɗauke zunubin, mutum aikinsa ya ɓaci ko aikin ya ci gaba, ma'ana babu matsala zai tafi? To ya danganta wace matsala ce. Kun san dai wannan insha Allah. Tayyib. Yace wa man safara aqalla min arba'ati burudin fa dhanna anna al-fitra mubahun lahu fa aftara fala kaffarata alayhi wa alayhi al-qada'u. Kun gani? Amma zai rama. Kun gane wannan matsalar? Yayi tafiya, tafiyar da bata kai nisan da za a yi kasaru ba, sai ya zaci cewa ya halatta ya sha ruwa, sai ya sha, ma'ana ya aje azumi. An fahimta? To zai rama amma ba kafara. Kun sani mun karanta a baya, a mazhabar Malikiya abin da ke sa a yi kafara da ci da sha da jima'i, duk ukun nan su auku da ganganci da sani, sai mutum ya ci ƙememe, ya sha da gangan, ko ya jima'i da rana da iyalinsa. To azumi ya warware, za a yi kafara, za kuma a rama. Ai mun fahimci wannan. Saɓanin da yake tsakanin Maliku musamman da kamar Shafi'i da Ahmad bin Hanbal a gefe guda, suna cewa kafara ana yin ta ne kawai a halin jima'i, banda magana ci da sha. An gane? In ci ne da sha, ramuko mutum zai koda da gangan yayi, a mazhabar Shafi'iyya da Hanbaliya. An gane? Amma in dai an samu jima'i, to wannan shine ke sa a yi kafara, saboda suka ce ita kafarar nan bata zo ba sai a wannan maganar bawan Allah nan da ya taki iyalinsa ya kasa haƙuri da rana, kuma sannan ya zo yake cewa ya halaka, ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har yake ce masa kana da kaza, kana da kaza, kana da kaza, za ka yi azumi 60. Ya ce to ga ɗaya ma na kasa yi, na je na yi wannan, kana da abin da za ka ciyar da miskinai 60? Ya ce ba shi da shi. Har aka samu sadaka, ya ce to a je a bawa miskini, ya ce ai duk garin bawan da ya kai shi. Ai kun san dai wannan kissa. To mecece illar da ta sa aka sa shi wannan kafara? Duk suka zo suka tattauna maganar illatul hukum. Malamai wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Yana daga cikin hadisan da ake kawowa a cikin dirasar masalikul illa, ta ina ake gano illar hukuncin. Saboda ya zo daga ƙauye? A'a. Saboda me? Saboda ya yi wannan aiki da ranar watan Ramadana, wato na kusantar iyalinsa kuma da aikata wannan aiki. Allah samu dace. Zai ce wa innamal kaffaratu, haka ne ko na tsallake wani? Yace wa alaihi alqada'u. Yawwa, sai kawo wannan ka'ida da na ambata mana, wa kullu man aftara muta'awwilan fala kaffarata alai. Kun gani? Shine har masu sharhi suke cewa ya kamata a ce waccan maganar da ya kawo ya jinkirta ta sai ya kawo wannan ka'idar, sai ta zama misali ce ta wannan ka'idar. Domin wannan ka'idar shamila ce, ta shafi abubuwa da yawa, mai faɗi ce. Ka'idar ai kun fahimci me ake nufi da ka'ida. Wata matsala kulliya da za ta taɓo abubuwa da yawa, wanda ƙarƙashinta akwai misalai da yawa, wadda take shiga babi babi da yawa. Gashi cewa yayi wa kullu, kun gani? Wa kullu, duk man aftara, wanda yayi sha ruwa da wata a azumin watan Ramadana, muta'awwilan, muta'awwilan, wannan hali ne na shi mai aikin, shi yasa ya zama mansubi, ma'ana wanda duk ya sha ruwa saboda tawili ba da gangan ba, to ba kafara a kansa. Wannan kun ga sauƙi ne.
Inda cewa aka yi duk wanda ya sha ruwa ɗin, ko ci ko sha ko jima'i, ko da wanne irin hali ne, a ce akwai kafara a kansa, kun ga akwai an shiga tsanani. Yawwa, to amma ana yin kafara ne, shi yasa ya kawo a ƙarshe shi wa innamal kaffaratu ala man aftara muta'ammidan. Kafara tana zuwa ne, tana hawa kan mutum wanda ya sha ruwa da gangan. Idan da gangan ne to akwai kafara, in ba da gangan ba ne babu kafara. Kuma na san kun san kamar da mun sha tattaunawa, mas'alar tawili ko a babin kafirci tana shiga. Ko a babin kafirci mutum ya faɗi kalmar kafirci ko ya aikata wani abu wanda yake idan mutum da gangan yayi ya kafirta, to idan yayi da tawili ya aikata abun ko ya faɗi wata kalma amma shi yana da tawili. Me ma'anar tawili? Ko wani malami ya bashi fatawa, ya mablaga ilmihi kenan, kuma yana daga cikin mutanen da in an kalli bi'ar da yake zaune wannan irin uzurin za a karɓe shi. Misali, duk da ke wannan yana magana akan al'uzur bil jahl, yawwa, da makamantan irin waɗannan matsaloli suna cikin abin da akan amfani da su a kalle su a ɗauke hukuncin kafirci daga mutum. Duk wanda ya aikata kafirci ƙaulan aw fi'lan, ko dai da tawili ko da jahilci, ko yawwa, ko an tilasta shi, to duk waɗannan ba a kafirta shi a dalilin waɗannan uzurori. To haka nan a wannan babi, in yi wa kansa tawilin cewa aiko ni ina ga ina cikin masu yin kaza, to ko da baya ciki shikenan ba zai kafara ba, duk da cewa zai rama. Allah sa kuna bambance abin, kun fahimci bambanci tsakanin maganar ina ne za a yi kafara da kuma ina ne za a wato ba za a yi kafara ba. Wa innamal kaffaratu ala man aftara muta'ammidan bi aklin aw shurbin aw jima'in ma'al qada'i wal kaffarati, ko a'a wal kaffa ma'al qada'i, tare da mene ramuko. Nan jumlar ta tsaya inda ya ce wal kaffara, wata jumla ce sabuwa. Yawwa, kun gane nan? Wa innamal kaffaratu ala man aftara muta'ammidan bi aklin aw shurbin aw jima'in ma'al qada. Nan jumlar ta tsaya. Kaffara tana kan wanda ya ci ko ya sha ruwa, ma'ana ya sha ruwa bai azumi ba, muta'ammidan, da ta hanyar abubuwa uku: ci ko sha ko jima'i. Yawwa, to kuma zai mene? Zai qada'i. Wannan ita ma mas'ala ce daban. Akwai masu ganin ba sai an yi ramuko ba, kafarar kawai ta wadatar. Yawwa, ko kuma a nan yana faɗar cewa ko an yi kafarar, to wannan rana ɗayar sai kuma an yi mata ƙara'inta. Malam Alƙadi Abdulwahab ya tattauna da dalilai da dama wanda bin su zai ci mana lokaci gaskiya yanzu mai yawa. To sai ce wal kaffaratu fi dalika. Yanzu nan abin da zai tattauna, yaya kaffarar take. In kaffara ta hau kan mutum, me zai yi a ce yayi kaffara? Yace wal kaffaratu fi dalika it'amu 60 miskinan, ya ci da miskinai 60, miskinai 60 ci da su. Likulli miskinin muddun bi muddin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Kowanne miskini a bashi mudu ɗaya, mudun nabi guda ɗaya. Miskini 60. Wannan a zamanin yanzu ta fi amfani, ta fi wahala ko? Saboda wahalar abinci. Bi muddin nabi sallallahu alaihi wasallam. To sai ce fadhalika ahabbu ilaina, mu a fahimtar mu wannan mun fi son sa, mutum ya zaɓi ciyarwa. San mazhabar malikiya akwai bu'udin nazar wajen abubuwa da hange. Nan me yasa ya ce ciyarwa ta fi mana? Saboda ciyarwa ya ta'adda naf'uha ila gairika. Ko gashi mutum bai sha wahala a jikinsa ba, amma zai sha wahala a aljihunsa, amma kuma wani zai amfana. Idan ka je kai azumi 60, me ya faru?
Mutum zai sha wahala a jikinsa kuma babu wanda ya amfana. Amma idan ka ci da miskini 60, ba wahala a jiki, amma akwai ta aljihu, kaga wanda Allah ya horewa ba zai samu wata damuwa ba, sannan kuma wani ya amfana, miskinai sun samu abinci. To shine malam yake cewa wannan zaɓen ciyarwa din yafi, ma'ana shi muka fi so. An gane? Yawwa. Walahu, amma yana da dama an yukaffira bi itqi raqabatin. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wancan mutumi da ya zo wurinsa ya yi masa tambaya bayan ya yi taki iyalinsa da rana, ai kun ga abubuwa uku ya shimfiɗa masa, da maganar ‘yanta bawa. Idan dai mutum ya mallaki bawa, to ya ‘yanta shi, an gane? Ko ya saya ya ‘yanta in ba shi da shi ma, kaga dai kuɗi ya tafi. Kuma dama tun da bawan nan dukiya ce, in ma yana da shi tintini, kaga dai an rage masa dukiya, sannan kuma an buɗe ƙofar ‘yanci. Wannan yana daga cikin abin da za ku ga wasu suna sukan addinin Musulunci daga cikin waɗanda ba musulmi ba, cewa wayya ma aka yi Musulunci ya yi condoning abin da ya shafi bauta ɗin nan. Yawwa, ma'ana aka bar abin har ya ci gaba. Na farko, shi wannan harkar mallakar bayi, wannan fikirar ta maganar 'yancin ɗan adam da sauransu, da ita ta zo da wannan zancen a zamanin yanzu. Amma ba haka ba, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kafin zamaninsa, da bayan zamaninsa kusa-kusa, an gane? Ai wani convention ne, sanannen abu ne a ko'ina yin wannan harka ta bauta. Ɗan adam a kama shi a gun yaƙi ya zama bawa. Wannan abu ne haka ake a ko'ina, ba Annabi ba Musulunci ne ya zo da wannan ƙadiyya. A wancan zamani ƙadiyya ce insaniya, ko'ina akwai haka ake, da gun kafirai da gun musulmi haka ake, akwai bayi. Amma babu addinin ma da ya buɗe ƙofar har ya sanya shi a cikin babi daban-daban na ibada a ‘yanta waɗannan bayin, wanda a hankali a hankali har aka zo babu su, babu addinin da ya wannan in ba Musulunci ba. Ko ba haka ba ne? Haka ga ashe Musulunci shine ma ya buɗe ƙofar bawa mutane ‘yanci a komai. Kai na kuskure ko na irin wannan kafara ɗin, sai a ɗora maka, sai a ce ‘yanta bawa. Kun gama a babin kisa ko mutum an yi zancen ‘yanta bawa ko azumin kwana 60. To haka a nan azumin watan Ramadana, idan mutum da gangan kafara ta hau kansa, misali ya ci ya ko ya sha ko ya jima'i kamar da yake a nan, ko kuma a mazhabar Shafi'iyya da Hambaliya jima'in ya auku da rana kuma da gangan tsakaninsa da matarsa, sannan kuma kafaran nan ta hau kansa, shi ma an ba shi ƙofar mai ‘yanta bawa. Wannan in akwai. Amma yanzu da babu, ba zancen da zai sa ma har a dawo da wannan magana ana sukan addinin Musulunci akan abin da ya shafi shi ya fi kowa, ma'ana addinin Musulunci ya fi kowanne addini buɗe ƙofar ma da za a yanta mutane. An fahimci abin? Yau ba wata matsala ba ce da Musuluncin ne ya zo da ita, bal Musuluncin ne ya buɗe ƙofofin yanta mutane har aka zo aka daina bautar. Ina fata kun gane wannan abu. To amma wanda ba su sani ba, ko wanda suke yi da gangan suna sukan addinin Musulunci da cewa ya ma za a yi wannan addini ne, to ai har a addinin ka je cikin Bible, Old Testament da New Testament, duk an yi zancen bautar da mutane, kamammun yaƙi, captives of war, in aka je aka yi me ake musu, duk wannan abu ne sananne. Kamar da na ambata, wani convention ne haka ake yin sa a dama a wancan zamani. Amma daga baya kuma aka zo tun da aka yi shi ma wani convention ɗin na duniya, United Nations, aka sa shi kenan an daina bauta. To aka bi duk wanda yake da bawa aka wajabta masa ‘yanta shi. Asali bawa in mutum yake ya mallake shi, me dukiya ce. Irin yadda mutum zai je kasuwa ya siyo doki da jaki da awaki, to haka zai siyo bawan da zai masa aiki a gida, ya tara su kuma yana ci da su kuma ya sa su aiki, duk abin da suka samo kuma dukiyarsa ce. Da duk haka ake yi.
Amma musulunci ya ba da ƙofofi, yau a yanta wannan, gobe a yanta wannan, har ya zama dai. Kuma sannan banda abu na biyu, babu addinin da sai da aka yi nassi akan mu'amala da bawa, yadda za ka yi masa mu'amala mai kyau. Babu addinin da ya zo da wannan irin mu'amala da karantar da ita da kira zuwa gare ta sai a musulunci. Sauran in aka ce bawan ne kawai bawan ne, haka za ga ana azabtar da shi. Kun manta lokacin da shi baturen da ya zo nan, me ya kawo? Ba kiristanci ya kawo ba? Wane ne ya riƙa hawa bayan mutane, iyayenmu da kakanninmu a nan, a ɗora mutum yana gashi da jan kunnensa haka za a ɗora shi akan wani ɗan gado, sai a sa shi a kafaɗar mutum huɗu su tafiyar kilomita Allah ne kawai san adadinta, daga wani gari zuwa wani gari, haka zai ta yawo yana tafiya da su, wani hadda bulala yana dukansu. An yi wannan ko ba a yi ba? To kuma mutum ya zo ya zancen musulunci ya hana. To a musulunci an hana azabtar da mutum da irin wannan. Aka buɗe maka ƙofar ka zauna da bawan da ka mallaka, ka zauna da shi lafiya, ka kyautata masa, a ci abinci tare. Ku duba irin yadda manzon Allah suna yin mu'amala da ‘yantattun bayinsa, da ya ‘yanta sun ma kuma ya bar su suna cikin ahabbun nasu ilai. Zaid ibn Haritha kuma ya zo shi kyau abin nan soyayya ma da take tsakaninsu da shi har ta yi intikali ta koma ɗansa Usama. Ku ga irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake son Usama. Yanzu wani a wani addini aka ce wani ai asalin kakansa bawa ne, to wannan ma abin suka ne, ko ba haka ba? Ga ana ta sukan mutum akan cewa ai asalin sa ma bawa ne, kakanninsa bayi ne da sauransu da sauransu. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba haka yi mu'amala da wato bayi waɗanda suke zamaninsa ba. Tayyib. Tsayawa za a yi? Ko jira za a yi? Tayyib. Yace walahu an yukaffira bi itqi raqabati aw siyami shahrayn mutatabi'ain. Yana iya yin kafaran nan da ‘yanta bawa aw siyami shahrayn ko kuma azumin wata biyu. Dama kun ga abubuwan guda nawa ne na kafara? Guda uku ne. Dame dame: ci da miskini 60, ‘yanta bawa ƙwaya ɗaya. In an ce raqaba yashmal dhakaran aw untha, ko namiji ko mace, duk wanda aka yanta. Yawwa. Sannan na uku shine mene? Azumin wata biyu, shahraini mutatabi'ain. To sai shi walaysa ala man aftara fi qada'i Ramadan muta'ammidan kaffaratu. To mubashinan sai mu sa alamar nan za mu tashi. Wata matsala ce daban. Idan mutum yana ƙara'in azumin watan Ramadan sai ya ci da gangan ko ya sha da gangan, to shi da kafara a kansa ko babu? Kun gane wannan matsala ita kuma? Ba a cikin watan Ramadan ba. Wannan da muke magana yanzu a cikin watan Ramadan ɗin ne mutum ya ci ko ya sha ko ya jima'i da gangan, to shine kafara take hawa kansa ko? To wannan kuma yanzu misali mutum ya yi rashin lafiya a Ramadan ko ya yi tafiya a Ramadan, kun ga yana da damar ya aje azumi, to ya aje, yaushe zai rama? Fa'iddatun min ayyamin ukhar. Idan azumin watan Ramadan ya wuce, ma'ana watan Ramadan ya wuce, sai kuma ya zaɓi ranakun da zai rama. To in yana cikin ramukon nan sai kuma ya karya da gangan, shin akwai kafara ganin cewa wannan azumin watan Ramadan yake ramawa ko babu? Kun gane? To shine za mu tashi a kansa in Allah ya kai mu mako mai zuwa. Ko a faɗa tun yanzu? To insha Allah shine za mu tashi. Walaysa ala man aftara fi qada'i Ramadan kafaratun wa man ughmiya alaihi laylan. Shi ma dai wannan wata mas'ala ce. Muna fata Allah subhanahu wataala ya kare mu tawfiqan wa ilman wa tuqan wa fadla. Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu akan tafarki madaidaici. Allah ya sare mana al'amuran mu. Allah ya buɗaɗa mana Ƙunci da ake ciki na rayuwa. Ya Allah, muna roƙonka duk wanda ya rasa yadda zai biya kuɗin makarantar ‘ya'yansa, Allah ka buɗe masa. An shigo wannan yanayin ko? Ana nan ana ta ɗaga hannu sama. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka yassare wa kowane bawan Allah, ka buɗe masa ƙofofin rahamarka da tausayinka da lutsufinka. Allah ka yaye mana damuwa, Allah kuma ka buɗe mana ƙofofin albarkatunka da arzikinka mai tsarki. Allah ka hore mana, Allah ka yaye mana damuwa, Allah ka kawo abin da al'umma za ta ci, Allah kuma ka ba mu zaman lafiya. Ya Allah, muna roƙonka tabbataccen zaman lafiya a jihar Kano da sauran jihohinmu baki ɗaya. Allah ka hana aukuwar duk wani abin damuwa. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.